Eh, kamar yadda ka faɗa, yau 16 ga watan Yuli ko mun ba da sanarwar cewa za mu yi zaɓe ranar 19 ga watan Oktoba, saboda in za ka iya tunawa, su zaɓaɓɓun ciyamomi da kansiloli da suke kan kujera yanzu an rantsar da su ne ran 1 ga watan Nuwamba shekara uku da suka 2021, shekaran 2021 kenan. So muna kawowa 31 ga watan Oktoba, su wa'adinsu ya cika kenan. To kun kuma dama a burinmu da ka'idar mu na aiki shine mu tabbatar cewa suna sauka sun miƙa kujeran ne ga wasu zaɓaɓɓu. To shi yasa muka ce muna zuwa muka na shigowa na ga cewa to ai lalle lalle babu lokaci, in dai muna son zaɓaɓɓe ya miƙa ma zaɓaɓɓe ne, to za mu tashi haikan muna aiki tukuru mu tabbatar da cewa an yi wannan zaɓen a cikin wannan lokacin, saboda ba lokacin da suka lokacin ka'idan wa'adin su ya cika, to akwai an riga an yi zaɓe, za su miƙa ma zaɓaɓɓu. Eh, insha Allah mun shirya, shi yasa har muka fitar da wannan sanarwa na zaɓe. Tunda muka shigo aka rantsar da mu, to ba muna aiki tukuru ne fa, ba dare ba rana, da ni da membobi na da ma'aikatan SIECOM suna ƙoƙari ƙwarai. Allah ya ƙara taimaka mana ga baki ɗaya mu tabbatar cewa lalle an yi wannan zaɓen a ranar da muka faɗa, saboda ba ma son ba mu da wani hurumin da za mu ce an ɗaga zaɓen. Ana ɗaga zaɓen, in ka kalli yadda timetable din yake, wato jadawalin zaɓen da muka fitar, to za ka ga cewa ba za zaɓu ba za su iya miƙa ma zaɓaɓɓu ba. To shi yasa muke aiki tukuru, kuma mun tabbatar da cewa a yanda muka tsara da ayyukan da muke yi za mu ci da gaci. Da muka zo muka ga cewa su waɗanda suke kujera 31 ga wata wa'adinsu zai ƙare, da haka daga yanzu wannan watan Yuli din zuwa watan Oktoba za mu shirya zaɓe mu gudanar da shi. To shi kuma na na'urori da muka aka yi amfani da shi a zaɓen baya, sai muka ga cewa idan muka ce za mu amfani da shi zai ɗauki lokaci, saboda abubuwa biyu. Wanda muke na'urar da suke ƙasa, akwatunan lantarki na zaɓe guda 5,000 da wajen ko 500 ko 700, dukkan su dama duk sanda za a yi zaɓe sai an musu wasu gyararraki, an sa musu sababbin, ana kiran shi software, ban san yadda software da baturori da kuma wasu na'urori da suke jiƙe da jike jikinsu. To wancan karan da za a yi zaɓe a zaɓen da ya gabata 2021, shi yasa aka daga, saboda yin wannan gyare-gyaren da shigo da batiran nasu sai da ɗauki kimanin wata 9 kafin aka same shi a ƙasa. To bacin kaga ƙalubale ɗaya kenan. Na biyu kuma ita INEC ta ƙara mazaɓin zaɓe a Kaduna daga 5,102 na ga zuwa wajen 8,000 da kimanin 500. To kaga muna buƙatar wasu na'urorin ma, ba gyara ba kawai, wasu na'urorin. To shi kuma kafin a yi wannan na'urar, saboda ana yin wannan na'urar ne musamman domin ka, ba wai kawai na a kasuwa ba ne za a je a ɗauka. To kafin su kera wannan na'urorin domin mu, shi kuma yana ɗaukar sama da shekara ɗaya. To za mu zauna kenan ba zaɓe muna jiran su. To shi yasa aka yi wannan magana da Amurka suka ce a'a, to yanda za a yi a samu zaɓe shine za mu kuma mai amfani da takarda wajen zaɓukanmu, amma wannan ba zai raunata ingancin ko sahihancin zaɓe ba, saboda na riga mun ɗauki matakan da za a yi ko ma mai za a yi amfani da shi, zaɓen mu zai zama ingantacce kuma sahihi. To kamar yadda faɗa, 'yan siyasa da mu ma'aikatan zaɓe da su 'yan siyasa kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai ko Hassan da Husaini, tare muke. So duk ƙoƙarin da muka yi na tsari, in ba su bi ƙa'idan dokar na ba sun taimaka mana, sai ga an samu akasi. Kuma ƙoƙarin wannan za su shine tun daga zaɓukansu na primaries ya kamata su ma su tabbatar da cewa a cikin jam'iyyansu an sami ingantaccen zaɓe, abin da ake cewa internal democracy. In zaɓen su kan su yi kyau na cikin gida, mu ma zaɓen mu zai yi kyau. Sannan kuma su guji amfani da kuɗi ko 'yan banga lokacin zaɓuka. Zaɓen nan kowa zai fito zai yi kamfen ne, wanda jama'a suka zaɓa shi Allah ya ba, kuma akwai gobe. Za ka ga mutane sau da yawa sun fito zaɓe ɗaya, sun fito biyu, ba su samu ba, sai a wani can gaba kuma sai ka ga sun samu.